A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Insha Allahu yanzu haka, insha Allahu akwai sababbin rahotanni akan wasu abubuwa da suke ƙara bijirowa, suke ƙara faruwa, wanda in Allah ya yarda, ba da tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wakilanmu masu kawo mana abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiyan da ma sassa daban-daban na duniya. Insha Allahu za ku ji cikakken labari daga gare su, inda insha Allahu za ku ji abin da yake faruwa daga bakin Malam Usman da John Tech da kuma Dr. Bawa Kadiri yanzu insha Allahu.
Yadda ƙasan Iran ta gina sojanta zai wahala ta rushe. A 2003, lokacin da NATO da ƙasan Amerika suka yi invading ɗin ƙasan Iraki, suka ci ƙasan Iraki da nasara, ƙasan Iran ta koyi wani darasi. Wato ƙasan Iran ta gane cewa idan ka bar Central Command na soja guda ɗaya, idan an kashe shugaba, to an ci ku da yaƙi. General Jafari Muhammad shi ya ƙirƙiro wani doctrine a ƙasan Iran wanda ake kiran shi Mosaic Doctrine. Ya yi creating ɗin soja into 31 pieces. Wato kowane wuri, kowane province a ƙasan Iran tana da nata Central Command ɗin. Wato kowane wuri ya raba soja gida-gida kashi 31. Kowanne suna da command nasu, kowanne suna da stockpile, suna da rumbun makamai, kowanne suna da weapons nasu, suna da komai, suna da intelligence network nasu. Everything da soja suke da shi suna da shi. Ya raba soja gida-gida kala 30. Wannan ana kiran shi Mosaic Doctrine. Ya yi haka ne ba don komai ba, saboda ko da an kashe communication head, wato communication backbone, ko da an kashe supreme leader, su za su ci gaba da yaƙi ba tare da sun samu order daga shugaban ƙasa ba ko kuma daga supreme leader. A'a, ba sa buƙatan wannan order da zai ba su cewa ga abin da za su yi. A'a, da zarar an kashe shugaba kawai za su ci gaba da yaƙi. Kowa zai ci gaba da yaƙi sai ya yi nasara. Idan kuka iya tunawa, a February 28, lokacin da ƙasan Amerika da Isra'ila suka kai hari ƙasan Iran, inda ya sanadiyan kashe supreme leader Ayatollah Ali Khamenei da sauran masu ba shi shawara. Su Amerika da Isra'ila sun ɗauka cewa idan sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, to za su iya toppling ɗin government ɗin ƙasan Iran, wato za su iya kifar da gwamnatin ƙasan Iran. Wato za su iya kifar da gwamnatin ƙasan Iran. To wannan doctrine, Mosaic Doctrine, wanda General Jafari Muhammad ya creating ɗin shi, shi ya amfani. Kowane province, kowane wuri wanda suke da aka raba su 31 armies, aka raba su suke faɗa. Shi yasa zai wahalan cewa ko da bomb ne, ko da missile ne, ko da ƙasan kanta a yi coup, ba zai yi ba. Bomb ba zai sa ka rusa sojojin ƙasar Iran ba. Missile ba zai sa ka rusa ƙasan Iran ba. Sannan coup ba zai yiwu a ƙasan Iran ba, saboda sojoji sun rabu, ba su da wani central, they are not centralized army, they are decentralized army. Ba su da wani head wanda yake ba su order. Kowane head da aka raba 31, su za su ci gaba da yaƙi. A cikin 31 ɗin ma, ko da an kashe shugaba, sauran za su ci gaba da yaƙi. So ba sa buƙatan umarni daga supreme leader ko wani. Shi yasa zai wahala ka yi nasara a sojojin ƙasan Iran, saboda yanda suka kawo doctrine nasu, Mosaic Doctrine. Shi yasa kaman yadda Amerika da Isra'ila suka kai hari, suka yi amfani decapitation, suna tunanin cewa yadda suka kifar da gwamnatin Venezuela, suka kifar da gwamnatin Syria, suna ganin kamar za su iya kifar da gwamnatin ƙasan Iran da cikin sauƙi. Lokacin da suka kashe Ayatollah Ali Khamenei, sai ya zamana cewa ma fitinan da suka samu ya fi ma da sun bar shi. Saboda na farko shine ƙasashen GCC countries sun yi asaran muhimman abubuwansu, ƙasan Isra'ila sun yi asaran muhimman abubuwansu, ƙasan Amerika sun rasa sojojinsu da sansanin sojansu, abin da ya biyo baya. Shi yasa sun koyi darasi ne da abin da ya faru da Saddam Hussein. Saddam Hussein ana kashe Chief of Army Staff ɗin shi, a kwana 11 maza maza aka ci shi da yaƙi. So sai ya zamana cewa daman su sojojin suna samun umarni ne daga Chief of Army Staff guda ɗaya, kamar yadda yake a Najeriya. Idan Chief of Army Staff an gama da shi, to an gama da ku gaba ɗaya. To wa zai ba da order? To su kuma suna da kowane yanki a ƙasan Iran, kowane yanki suna da nasu, you understand, suna da nasu shugaban. Kowane yanki a cikin 31 ɗin nan, an raba sojoji into 31. Kowanne baya buƙatan umarni daga Central Command, baya buƙata daga shugaban ƙasa, baya buƙata daga supreme leader. Kawai ya san abin da ya dace Idan lokacin faɗa ya zo. Shi yasa ake irin su sun kawo wannan doctrine, Mosaic doctrine, wanda zai yi wahala a kifar da gwamnatin IRGC. Allah ya samu dace. Sanatan ƙasan Amerika ya gargaɗi Donald Trump cewa an yi nasara a kansu, ƙasan Iran ta yi nasara a kansu, sun yi losing wannan yaƙin. Ya ce lallai sun yi losing wannan yaƙi, kuma dole ƙasan Amerika su karɓi gaskiya, su karɓi reality cewa sun yi losing wannan yaƙin. Ya ce ci gaba da wannan yaƙin yana tona musu asiri kuma yana rage musu ƙarfi. Duniya tana gane cewa yanzu ba su da ƙarfi, ba a jin tsoron su. Sannan ya ce su karɓi demands, abinda ƙasan Iran suke nema, demands da ƙasan Iran suke nema. Ya ce su karɓa, ko ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba, dole ƙasan Amerika su karɓa saboda su fita daga wannan yaƙi. Wani demands ne suke nema? Muhammad Bagher Zolghadr ya ce demand nasu guda shida ne. Na farko cewa shine withdraw of all hostility front. Ya ce duk wani yaƙin da suke da ƙasan Iran, Yemen, Lebanon, Gaza, su dakata da wannan yaƙi. Su yadda cewa ba za su yaƙi wayannan ƙasashen ba kwata-kwata, a daina wannan yaƙi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ƙasan Amerika dole su yadda su daina US naval blockade, wato sojojin ruwansu da suka tare jiragen yaƙin ƙasan Iran a Gulf of Oman, wato close kusa da Strait of Hormuz, dole su janye, su bar sojojin jirgin ruwan ƙasan Iran ta wuce ba tare da an tare ta ba. Wannan na biyu kenan. Na uku shine su ba su duk wani frozen asset nasu, wato frozen asset nasu, duk wani dukiyan ƙasan Iran da ke ƙasan America su ɗauka su ba su. Na huɗu shine damages, war damages, duk wani asaran da suka yi a yaƙi, wani harin da aka yi musu a muhimman wuraren su, a'a, depot nasu, Chabahar port, wato tashan jirgin ruwa na Chabahar, a'a, bridges nasu da aka kai hari, a'a, power plant da sauransu, to dole ƙasan a biya su diya, dole a yadda a biya su diya. Na biyar shine duk wani sanctions, duk wani takunkumi da aka sa wa ƙasan Iran, duk wani takunkumi da aka sa wa ƙasan Iran, to dole su yadda cewa wannan takunkumi a cire ta. Idan sun yadda cewa, to su za su buɗe Strait Hormuz. Sannan kuma su yadda cewa legally za su karɓi kuɗi, duk wani jirgin da ya zo wucewa a yadda a recognizing ɗin shi by under United Nations Charter, cewa lalle za su karɓi kuɗi 2 million US dollars a kuɗin ƙasan Iran, cewa duk jirgi kafin a bashi transit permit ya wuce. Wannan shine condition da ƙasan Iran suka sa wa America. In ji US Senator Chris Murphy cewa ya ce dole mu karɓa. Ya ce wannan yaƙin ya sa ƙasan Iran sun yi nasara, sun samu mallakin Strait Hormuz, an biya su kafin sai an biya su kuɗi kafin su buɗe Strait Hormuz. Ya ce wannan soja za su samu 100 billion years a year, 100 billion za su samu a year a wannan yaƙin. Nasara ne ga ƙasan Iran. Za su yi rebuilding ɗin sojojinsu, za su yi rebuilding ɗin ƙasansu. Ya ce kaga wannan nasara ne wa ƙasan Iran. Don haka ya ce ba abun kunya ba ne mu janye, saboda ana tona mana asirin ƙarfinmu yana raguwa. Don haka mu janye, ba ma nasara a wannan yaƙin. Ƙasan Iran ne ta yi nasara. Allah samu dace.
Wato jama'a, a kowane hali Donald Trump ya riga ya gama tsinkewa, ya gama tsorata da ƙasar Iran. Wato ƙasar Iran ta riga ta gama razana mahaukacin karen ƙasar Amurka Donald Trump. Wato wani sabon rahoto ne aka samu na bincike wanda ya tabbatar da cewa ashe taron da aka yi na ƙungiyar NATO a ƙasar Turkiya, Ankara, a watan da ya gabata, Donald Trump ya je cikin Air Force One, amma ba cikin shi ya dawo ba. Wato ya badalar da 'yan jarida da idon kyamarori saboda tsoron farmaki daga ƙasar Iran, kasancewa Iran da Turkiya akwai boda, yana tsoron kila Iran za ta iya kai mai farmaki a jirgin shi na Air Force One. Shi yasa ya fice daga Air Force One ya shiga C-32A. Kamar da ka sani, an yi taro na ƙungiyar NATO a ƙasar Turkiya a babban birnin Ankara, wanda ƙasashen NATO suka tura wakilansu da shugabannin ƙasashe domin su wakilci ƙasashensu domin a tattauna muhimman batutuwa. Daga cikin batutuwan da za a tattauna har da matsalar tsaro. To, bayan an gama wannan taro, 'yan jarida sun zo, an yi hira da Donald Trump, sannan kuma ya nuna tabbas ya shiga wannan jirgin na Air Force One, sai ya fita ta wata ƙofa ta can wadda ya shige, sai ya bulla ya koma ya shiga wani jirgin sojoji na jirgin sojojin sama da ake kira C-32A. A cikin wannan jirgi C-32A ne da ya ɓadda kama ya dawo har ƙasar Amurka a cikin shi, wanda kuma an tabbatar da cewa wannan tsoro ne na domin guje ma farmakin ƙasar Iran da za ta iya kaiwa, saboda ka a hallaka shi. Wannan ba shine karon farko ba da ƙasar Iran ta tsorata shugabannin ƙasashe.
Kamar yadda a wani lokaci da shi ma a tsaka-tsaka, wato Benjamin Netanyahu zai kai ziyara ƙasar Amurka domin tattauna da Donald Trump, ya ta zagaye-zagaye har ya zagaye kusan ƙasa biyar saboda kawai ya kauce ma sararin samaniyar Jamhuriyar Musuluncin Iran da sararin samaniyar ƙasashen da suke da alaƙa da Jamhuriyar Musuluncin Iran. Sannan ya sauka ƙasar Amurka. Wato wannan ya tabbatar da cewa cikin Donald Trump ya ɗuruwa, sannan ya san da cewa komi ƙasar Iran za ta aikatawa a halin yanzu. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Idan wannan labari ya baku dariya, ku gaya mana a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Iran ta wargaza ma Donald Trump mafarkin shi, kuma da bakin cikin wannan abun zai mutu har ƙarshen rayuwar shi. Kamar yadda kuka sani dai, bayanin da Iran ta na cewa ba za ta sake sauraron ƙasar Amurka ba akan batun tattaunawa ko sulhu har sai Donald Trump ya saukar ga mulki. To wannan fa ba ƙaramin matsala ba ce ga rayuwar Donald Trump, ba ma wai iya alakar da ke tsakanin Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran ba. Kamar yadda kuka sani, a shekarar 2025 ɗin ta gabata, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya so a bashi wata kyauta ta girmamawa ta duniya ta zaman lafiya da ake ce ma Nobel Peace Prize ta 2025, wadda aka ɗauki wannan kyauta aka miƙa ma Maria Corina Machado, wadda take ƙasar Venezuela, wacce kuma aka ɗauka a matsayin lamba irin ta mafi girma da ake bayarwa duk shekara ta zaman lafiya, wacce ko mutum ɗaya ake ba mai ita a duniya. Wannan mata da aka bata wannan kyauta, Donald Trump ya ji haushi, kuma ya zo ya yi zage-zage a kafafen sada zumunta da kuma kafafen yada labarai, tun daga hukumar da ta bata da kuma ita matar, wanda ya ce ba cancanta ba, shi ya kamata a ba. Sai dai abin da ya sa ba a bashi ba a wannan lokaci, ana tsaka da yaƙi tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Iran, sannan kuma da ƙasar Falastinawa, wacce ya kasa shawo kan wannan rikici a wannan shekara. Shi yasa ba ɗauki wannan kyauta ta zaman lafiya aka bashi ba, saboda yana taimaka ma ta'addancin da ƙasar Isra'ila take yi a duniya, kowa ya sani. Abin ya ci mai tuwo a ƙwarya, wanda daga baya ya je ya nemi FIFA, wato hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, suka bashi FIFA Nobel Prize, wanda daga ƙarshe ita ya zo yana ta nuna ma ƙasashen duniya. To abin da zai tayar muku da hankali shine Donald Trump yana nan yana so a bashi wannan kyauta a wannan shekara, sannan kuma rashin sasanta rikicin shi da ƙasar Amerika da ƙasar Iran zai hana a bashi wannan kyauta. To yanzu gashi ƙasar Iran ta ce ba za ta ma saurari wani batun zaman lafiya ba da ƙasar Amerika har sai Donald Trump ya sauka. Kenan wannan yana nufin cewa Donald Trump har ya sauka daga mulki ba zai samu karɓar wannan kyauta ta zaman lafiyar duniya ba, wacce kuma wannan kyauta Donald Trump a shirye yake da ya kashe ko nawa ne domin ya mallake ta, wacce kuma ita wannan kyauta ana duba cancanta kafin a ba mutum ita. Muddin ƙasar Iran tana nan tana ci gaba da barazana da ƙasar Amerika, sannan kuma ƙasar Amerika tana ci gaba da ƙin sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya, to ba yanda za a ba Donald Trump wannan kyauta. To kenan haka na nufin cewa har Donald Trump ya mutu ba zai samu wannan kyauta ba, kasancewa bayan ya sauka shugaban kasa record din shi ya lalace ga baki ɗaya, ba wanda zai kalle shi ma da wani kima a duniya ga baki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin illar rashin sasanta rikicin tsakanin Iran da Amurka zai haifar ma wato shi Donald Trump kashin kanshi, bayan ma taɓarɓarewa da tattalin arzikin ƙasar Amerika zai yi a wannan gaba da kuma ƙarfinta na faɗa a ji a duniya. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin kun gamsu da ɗan wannan binciken da na yi na ɗan ƙaramin tunani na akan barazanar da Donald Trump zai fuskanta a wannan shekara da kuma zuwa ƙarshen mulkin shi, ko kuna ganin akwai gyara a wannan tunanin nawa? Ku faɗa min a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Assalamu alaikum. Akwai tambaya da aka turo mini akan wato in yi dan tsokaci akan wato tabbacin rahoton da yake nuni da cewa wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a lokacin da ya tafi meeting na NATO a ƙasar Turkiya basaja ya yi kafin ya fice daga ƙasar. Menene gasken wannan magana? Kafin in ci gaba da bayani, ina so amfani da wannan dama. Akwai wani wanda yake bibiya ta, wato a Ismail Suleiman, a inda ya turo mini da message, wato sako, inda ya ce Allah ya yi ma matarsa rasuwa, wanda yake yana kira da Allah a taya shi addu'a. To muna amfani da wannan dama, wato Ismail Suleiman, muna taya ka addu'a kuma muna maka ta'aziyyar rasa matarka, da kuma wato ina kira ga su wanda masu bibiya ta da Allah a taya shi da addu'a wannan babban rashi da yi. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna makomanta. To bisa ga shi wannan rahoto da ya fito, wato farko dai Washington Post, wato jaridan Washington Post ita ta wallafa wannan labari, a inda ta ce a lokacin da Donald Trump ya tafi ƙasar Turkiyya meeting na wato NATO, ya tafi da jirgin, wato jirgin Air Force One wadda ƙasar Qatar ta bashi. Kusan shi ma'anar Air Force One shine duk jirgin da ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka ya shiga, wato POTUS kenan. Wato sunan shugaban ƙasar Amurka shine POTUS, wato shine SS suke amfani da wannan suna da POTUS has landed da sauransu. To duk jirgin da ya shiga Air Force One ne, kowane irin jirgi ne inda ya shiga shi ya zama Air Force One. To inda ya shiga wannan jirgi da Qatar ta bashi, inda da shi ya taho ƙasar wato Turkiya, A inda aka ci gaba da meeting, ana tsaka da meeting sai aka samu bayanan sirrin cewa akwai rahoto da ke fitowa Iran tana so ta ɗau fansa a kansa, a inda ba su ɗauki wannan. Kun san su irin wannan ƙasashe ba sa ɗaukan abu wato da abin nan. A inda kuma rahoton ya fito daga Mossad, wato ƙungiyar na ɗan bayanan sirri na ƙasar Isra'il, inda suka tura wa CIA wannan rahoton. Su kuma aka je aka gargaɗi Trump yana tsaka da wannan meeting na NATO. So bayan an gama meeting zai koma, sai aka samu rahoton cewa Trump ya ce yana so a dawo mashi da tsohon jirgi na Air Force One na farko ɗin nan, wato da Legacy Air Force One. Wato shi wannan yana so ya ɗan ɗana shi, kuma wancan ya daɗe bai hau ba, wanda Qatar ta bashi yake hawa yanzu, a kame wancan ɗin. Shi na Qatar ɗin sai aka ɗauke na Qatar aka fice da shi kafin Trump ya bar Turkiya, a inda aka zo da wannan Air Force One Legacy na daɗin kenan, wanda yake kuma daidai wannan lokaci, saboda wannan bayanai da aka samu, kamar da na ga muku, su ba sa wasa da irin bayanai na sirri da sauransu, wanda yake saboda wannan sai aka nuna kyamara ɗin daidai lokacin da shi Donald Trump ya hau matakala na hawa jirgin Air Force One Legacy ɗin. Ashe an buɗe ƙofa ta baya. Su ku anan za ku ga kyamara nuna muku ya hau yana bye bye, amma an buɗe ƙofa ta baya, inda ya sauka ƙofa ta baya ya bi ta wani wuri a airport ɗin da yake akwai wani wuri ya kutsa wani catering section na airport ɗin inda ake girke-girke. Akwai kuma wata jet, aircraft jet, wanda ake ce mata C-32A, wanda kuma a wannan ɗin za a ɗauke shi. Duk ba saja ce, wani deception, saboda wannan bayanan sirri da aka samu inda Iran ta daga kira ga Trump ya zo Turkiya, Turkiya tana kusa da Iran, wannan dama ce da Iran ta samu don ta ɗau fansa, wanda yake ana ta tunanin wato akwai plan a ƙasa. Shi isa ƙasar America sai ta yi maza, suka yi maza suka yi amfani da dama suka fidda shi ta wannan baya inda ya hau wannan jet ɗin ya fice. To ta inda aka yi fice, wannan labari ya fito daga wato Washington Post, su suka wallafa wannan labari. An nemi a yi hira da Donald Trump, ya kauce wannan magana. An nemi a yi hira da SS, wato na ƙasar Amurka, su ma sun kauce. Amma akwai wani shugaban SS wanda ya ce a kun san cewa shugaban ƙasar America yana da target, mutane da suna target ɗinsa, to wani lokaci mukan ɗauki wani mataki saboda kariya da sauransu. Wato wannan kamar ansa ne bayar, amma bai magana akan ga yadda ga abin da ga inda ban. Amma wannan Washington babban gidan jarida ne ya fi wallafo wannan abin da ya faru a ƙasar Turkiya. So kamar yadda nake ga muku, su ba sa wasa da bayanan sirri da yadda yake, wanda yake su shugabannin na irin Amurka, wato China, su Korea, su Rasha da sauransu, ba sa wasa da nan, ko ba sa duk inda za su je sai sun tabbatar da wato safety na abin nan, wanda yake a shi hatta shi shugaban ƙasar wato Rasha, bayan gidansa duk inda ya je in yi bayan gida ba a barin bayan gidan a wannan ƙasa, ɗaukan bayan gidan ake a dawo da shi Rasha. Haka shi ma wato shugaban ƙasar North Korea, a Kim Jong Un, shi ma duk inda ya je da fitsarinsa da bayan gidansa ba a bari a wannan ƙasa. Kuma duk inda ya je zauna sai an je an ɗauke wannan abin da ya zauna an goggoge. Ai kuna gani a bidiyo. To su ba sa wasa da irin wannan, saboda ana su a tunaninsu za a iya amfani da duk wata dama a cuce su da something like that. So za ku ga ba sa wasa da irin wannan ba. So wannan abu da ya faru kenan, wanda aka yi amfani da wannan aka yi basaja a to wannan gidan jarida din, wanda yake saboda bayanan sirri da aka samu, wanda Mossad ita ta fitar da wannan bayanan sirri daidai Trump yana wannan ƙasa ana meeting na NATO. Shine suka yi amfani da wannan bayanan sirri, kuma su ma CIA suka yi acting a wannan bayanan sirri. Sai maza maza aka yi amfani da wannan deception din, wato aka yi decoy, shi ake cewa decoy, wanda Bill Clinton akwai lokacin da zai shiga Pakistan ya yi wannan decoy din. Air Force One ba shi ba ne a ciki, sai ya hau wani jirgi daban. Putin yana yin haka. Akwai jirgi na Putin wanda ake ce da Flying Kremlin, wanda yake a wani lokaci ba a cikinsa yake. Duk suna irin wannan. Akwai bota ma za ga su Beast da su waye, za ga ba a ciki suke ba, suna can wani wuri, amma kun ɗauka suna nan. Manyan ƙasashe suna irin wannan. To wannan abu da ya faru kenan, inda ya bi ta bayan wato a airport ɗin da gashi dai ya hau jirgin yana muku bai bai zai fita tafi, amma sai ya sauka ta ƙofa ta ƙarshe wanda inda kyamara babu. Ya bi ta inda ake wannan girke ya je ya shiga wannan jet ɗin, wato C-32A, ya fice daga wannan abu da ya faru kenan.